Mutane kuna da kai Malam Ibrahim, tun da safe aka saka aikin nan. Haba, an bi an dawo da mutane wani mutaccen gida tsakani da Allah. Can gidan ba abun da bai wannan gidan ba. Wai kuma kai ka ta ka dawo Kaduna. Kaduna Kaduna ko shirme. Haba da Allah. Anan gaba ɗaya ni bana jin daɗin gidan nan wallahi. Ga rana ba rumfa wajen aje mota, haba da Allah. A'a, wane ne kan dan Allah dan annabi kuma? Haba da Allah. Nan ma aka yi an biyo mutane. A'a, barka zuwa, barka zuwa.
Lafiya, lafiya kalau.
Likita bokan Turai, ba kwa so a mutu, ba kwa so a rayu, ba kwa so a zauna lafiya. Ya an lafiya, lafiya alhamdulillah.
Dan wuri, dan wuri. Lafiya, sarkin barkwanci.
Mutumin yana ciki. Eh, ciki da sauƙi wallahi, wallahi wallahi.
Yana ciki ko? Yawa, to ba matsala, ba matsala.
Yawa eh, yawa.
To ga wannan mutane ba yawa fa.
A ba komai wallahi, ba ka komai.
Yawa, eh, to ba da
Bakin mutum, alfa zuciyar fara take. Aikin banza aikin wuri. Haka wai kuma wai kai ne likitan ba professor. Professor ma kansa ba komai ya iya ba, daurin gindi ne ba komai ba, amma lokacin da muke firamare nake rubuta mana sunansa. Da Allah ka samu ƙarasa wani aikin da Allah nan in ba ka ƙarasa ba kuma mu raba kuɗin.
Hajiya Zainab,
Na Alhaji.
tun da shan hodar da aka mun, alhamdulillah yanzu ina samun ƙarfin jiki. Sai dai kuma wannan yarinyar ƙanwatawa Suhaima, so nake yi tunda ta gama karatu ta fitar da mijin da za ta aura, tunda kin ga tunda iyayenmu suka rasu na riƙe ta a wajena amana, to ina so in sauke amanar da iyayena suka bani.
Gaskiya ne Alhaji.
Yes, come.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa doctor.
Yau, Hajiya, lafiya kalau, ya gajiya.
Sannu da zuwa. Lafiya kalau. Ya gida?
Alhamdulillah.
Sannu fa.
Ya jikin Alhaji ne?
Kai alhamdulillah da sauƙi.
Alhaji na yi ya gajiya.
Lafiya
Ya yanayin jikin nasa?
da sauƙi, doctor.
Allah ba ka lafiya.
Amin, amin, doctor.
Bari kama ruwa.
Alhaji, yanayin ka kwanan na aka yi maka da shan oda. So don haka ka cire duk abin da yake damunka a ranka. Saboda shi yanayi na jikin manya dole sai a hankali. Amma dai ina fatan komai ya yi daidai ba matsala ko?
Ina iya bakin ƙoƙari na don na cire damuwar da take amma ba wani abu insha Allah zan yi ƙoƙarin hakan.
Sannan yanayin yadda aka ma aiki ba wani abu da yake damunka?
Likita, ba abin da yake damuna sai ɗan abin da ba za a rasa ba, rashin ƙarfin jiki.
Eh to, ba matsala. Yanzu zan ɗan taɓa saboda ka san wani lokacin ta kan yi tauri. Idan kuma shi ne idan aiki ya kyau za mu ga in ka yi laushi kuma shi kenan. Bari in ji sai mu yi. Alhamdulillah, na ga da sauƙi ma bata yi tauri kamar yadda muke ganin cewa za ta iya zama matsala ba. Allah ba ka lafiya. Yau sannan ka san yanayin ƙarfin jiki kuma dole sai a hankali, amma akwai wasu tablet da zan rubuta ma wanda za ka kawo sai kana aiki da su.
To doctor, mun gode. Allah ya kiyaye hanya, mun gode sosai.
Assalamu alaikum malama Suhaima. Lafiya kalau, lafiya kalau. Alhamdulillah.
To yanzu insha Allah zan zo in duba shi Malama Saima. To Malama Saima, yanzu har na ce kai na shiga cikin jerin masoyanki. Ikon Allah, ba damuwa, Allah bar zumunci, Allah bar ƙauna. Masha Allah, zan zo in duba shi yanzu in Allah ya. Bari in tashi yanzu, ina zuwa. Na gode. Kai jama'a. Yarinyar nan fa da gaske sona take. Idan aka ce fa yarinyar nan sona take ba, kaina na san na huta da wannan talauci. Gaskiya, amma yanzu me abin gaskiya zan shiga halin rashin talauci in yarinyar nan ta ɗauke. Amma bari in tashi in je, ko da yake sai na je gida na canza kaya. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Manaja, ya lamura, ya gida, lafiya, ya himma, ya kasuwa, ya godiya lamura.
Ina gaji Alhaji Adamu, mun lafiya, na gajiya, lafiya kalau, alhamdulillah.
Ya lamarin kayayyakin dai suna tafiya ko?
Kaya fa alhamdulillah. To kayan nan fa gaskiya suna buƙatar su abin nan a ƙaro wasu gaskiya, saboda su leshin nan gaskiya su sun shiga, amma gaskiya ana buƙatar saboda mutane suna ta yawan nema. Abin ɗan ɗauko mana kayan nan sami.
Kawo shi ko?
Eh, shine insha Allah.
Ai ka san wannan wata wahala suke ne. Yanzu ka ga wannan in na gaya ma yadda kafin shigo da shi Najeriya wahala ne da yake yi.
Ai kuma sun fi shiga ai.
Saboda dan waɗannan ne suna da yawanci kwasan suke matsa mana akan hanya.
Eh, gaskiya saboda dama na kosa na kawo su.
Amma kuma da ke za a fara biki to za a samu akan. Ni ba matsala. Tunda yanzu ka samu abin da duk yan boko ne. Sai a hankali a za a kawo shi yanzu zan je magana mai shugaban yan dakon nan zai turo zai kawo dila.
Wallahi a gaggauta kawowa.
Insha Allah za a kawo.
Shikenan.
Amma da yawa.
Mai gida ya nan kana rawar jiki, ina za ka?
Wallahi abokina ne Malam Garba yanzu yake kira na a waya. Ban san kuma inda za mu je ba.
Ai rabona da na ga ka sauya kaya har na manta.
A Maryam, kuma kullum a yi ta kwana a gari. Ai kullum ba a kwana a gari ba. Kin ga dai kan na ɗan yi wanka na za mu shiga cikin abokanai mu ga abin da Allah zai yi. Ko?
Allah ya kyauta.
Amin Maryam. Amin Maryam. Za mu fita mu ga abin da Allah zai yi.
Mai gida, tsaya na tuna ma da alkawarin da ka mun.
Na'am Maryam. Ina ji.
Ka yi min alkawari cewa ba za ka min kishiya ba.
Maryam kenan. To yanzu ma zan maimaita miki. Maryam, ke ke ɗaya ne, kina nan ke ke ɗaya ne ƙwallon ƙwal har abada. Muna tare da ke Maryam. Ina zan yi rabu da ke Maryam. Haba Maryam. Alkawari ai kaya ne. Kar ki damu, ki sha kuruminki. Ke ke ɗaya ne kamar idon Maryam.
Mai gida na gode, bari in ɗan gyara ma hularka.
Ha? Maryam kenan. Soyayya bar ta tsufa, sai dai masu yin ta tsufa. Allah bar mun ke Maryam. To sai na dawo.
Amin mai gida.
Ɗaya, biyu, nan dai biyar biyar ne. Nan ma biyar. Na haba, wai kuma irin bulo ma sai an sani tsakani da Allah. Wai ka ce mutum ba ɗan gida ba? Haba da Allah, haba da Allah. A zo a tattare abu baki in muka yi wala ba garbar wahala za mu sha ba. Ka duba itace nan wa kai. Ba haɗi tsakanin gidanmu na Kano da na wannan wahala. Wane ne? Ai haƙuri mana, haba da Allah. Abun nan kuma ya da wuce gona da iri, na rantse da Allah kuwa. Ba hutu, ba huta ba, haba da Allah. Wane ne? Oh, wani Ali, ya gaji yau, ya babanka?
Ya kalau dan gashi da baban
A inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum. Dan gudu manya.
A aka da mu gaisa ba lokaci.
Dan kuli a yau lafiya gida lafiya.
Na wuri, na gajiya, lafiya kalau ya gida.
Dan kuli na Alaji.
Ya yau.
Sai mun ga dama ga Alaji.
A Allah ya dama dai.
Sawa dan kuli dan kuli.
Gajiya tun daga zuwa. Malali.
To za sai a hankali kuli.
Na ku akbar malali mutanen boko.
Dan da sarkin aiki.
Lalle malali fa an girma.
A jira ni.
Zaka fito ko? Haka ne, na san haka zaka faɗa. Gari ce ba ko 150, amma kaga wai sai ya fito. Hali baya gaban dutse. Hali ɗaya da ubansa. Alhaji babu mota, rayuwa ta ɗauke shi. Ikon Allah kenan, Allah.
Alhaji Adamu na kasuwa, ka iso? Sannu da hanya. Ina Aliyu kuwa?
Hajiya Zainab ta Farfesa kuma yanzu ta mu harar kice min iso. Aliyu na bari suna zaune da mai gadi ko tattauna suke, kin san dama Aminu zane tun yana makaranta.
Alhaji Adamu, idonka kenan.
Farfesa kenan. Ka san yanayin kasuwancin namu ne sai a hankali. Yau kana Ghana, gobe kana Germany, jibi kana ƙasar waje.
Ina so in ɗora Aliyu akan kasuwanci na, to ina so sai da karatu saboda abin ana buƙatar ilimi a ciki. Gashi saboda irin wannan ne ka gani ban zauna ba shi sa muka ba da himma yayi karatu to. Ai za a yi insha Allah.
Alhaji Adamu, ni ina ta saƙa wasu abubuwa a cikin zuciyata.
Farfesa,
Ban sani ba ko kana kai ma kana saƙawa haka.
To, ban san abin da yake rayuwarka ba. Allah tabbatar mu da alheri, Allah sa alheri ne sai ko yanzu ka faɗa min in ji.
Alhaji Adamu, da so nake yi me zai hana mu haɗa Suhaimat da kuma yaron wajenka Aliyu, ko ba komai ai za a ƙara shaƙuwa kuma da zumunci zai ɗore.
To Alhaji Adamu ba ya ita ka ba, kuma ka san shi kansa yaron yanzu sai a hankali.
Wannan haka.
Ta yi wani yana so su za a samu wani abu a rayuwarsu. Amma ga wani gida ya ce ga magana da Farfesa da gida yake kawo mana.
To gaskiya ne haka faɗa, ni ma dai kan a nawa shawara da za a jikawa yaran nan ina so a bar su su zantu su fahimci junansu a nawa fahimtar, ko Alhaji ya ka gani?
Eh, kuma wannan haka yake.
Amarya mai magana suna.
Ina kuma Aliyu?
Aliyu na bashi a waje shi da mai gadi. Akwai tattauna da suke yi.
To, Allah dai ya wuce mana gaba.
Amma da Allah sa mu dace.
Amin amin.
To Farfesa, bari koma.
Za ka kuma?
Allah kuma ya kawo maka lafiya. Sai a ce mana da shi.
To,
Yawa sai kuma.
Mun gode, mun gode.
Yawa.
na da.
An Garba, lafiya, lafiya kalau. Wallahi dama wajen ka zan je ka raka ni gidan su Suhaima da dubo yayanta da ciki.
To, amma kana ga mutaka ba matsala. Ka san fa mai gadin gidan bashi da mutunci kuma baya ƙaunar ka. Kana ga idan muka je ba matsala?
Tabbas Malam Garba, na san baya ƙaunata, wannan wai dan kuli ne ko dan wane ne, amma dai mu je mu dubo shi. Ba matsala, in Allah da za mu shiga, za mu samu shiga.
To amma ba matsala. Tunda dai ka ce ko dan duba Suhaiman ne, sai mu je mu. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dama ya faɗa. Mai duba marar lafiya yana kan hanyar gidan aljanna har sai ya dawo. Ba komi, mu je.
Sai ma aikin da muka yi Alhaji da Badamasi bai biya mu ba.
Ai ni wallahi ido na idan su sai na kawar mai wallahi.
A to na kuwa za ni ai da na ga wanda ya saka aikin ba wannan Alhaji ba da masun ba, da na ga wanda ya saka aikin nan da shi zan hawar masa, shi zan bazar.
A sa'ai ma ga wani gabi nan fa yana tahowa fa.
Kai, me ke tafi da kai kake?
Kada hankalinka sa'ai.
Aiki na kawo.
To, ina jiran za mu. Na ga hoto. Me kake so ma za a yanka shi ne ko za a bazar da shi?
A ɓatar da shi.
Eh, za a batar da shi, wannan aiki ne mai sauƙi. Amma ina ka zo da tsabo.
Na tafo da kuɗi ₦200,000.
Kai, yi min wannan abu. Ka je kar ka damu, za mu neme ka.
Ba mu daga kaga mutumin na ba ake barci yake. Dan bakin ciki kenan. Wannan dale shi ya daɗe yana mun bakin ciki. Ka riga na san ka. Ni ba dama ba da ni ba ni ba dama.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba gane ba, ba gane ba. Za ka can musiba ka sa kore tafiya ba da wake. Ba ruwa na.
Hajiya Zainab, duk a cikin gidajen da nake da su babu wanda nake jin daɗin zama a cikinsa sai wannan gidan, saboda kin ga wannan gidan akwai tsaro, akwai kuma security, babu hayaniya.
Na'am, Alhaji.
Daɗin Kaduna tana da daɗin zama.
Alhaji kenan har ka sa na yi murmushi. To ni ma haka kamar yadda kake jin daɗin wannan gida, ni ma haka nake jin sa sosai. Ya fi na Kaduna fa. Gaskiya ina jin daɗin gidan nan sosai.
Hajiya, ni ya tambaye ki manzon Allah.
Mhm.
Ni wa ya bani odar da aka dasa min ne?
Malam Muttaka.
Waye kuma Malam Muttaka?
Kai, Alhaji, kamar fa hayaniya nake ji a waje fa.
Eh kuma
Ba ka jin ɗan wani hayaniya a wajen nan?
Ni ma kuma na ji, amma ya kama ina Suhaima fa?
Ayya, Suhaima ta je gurin dinan kawanta. Amma insha Allah ta kusa dawowa.
Amma ya kamata mu je mu leƙo mu ji me yake faruwa a waje.
Gaskiya
Ya kamata mu je.
Gaskiya ne fa.
Nan ku kashe shi nake so.
Ka bashi. Ba gurin kai ba.
Za ka shigo cikin gida na har ka shaƙe mu. Waye kai?
Wallahi tallahi.
Waye kai da zaka zo gida na ka shaƙe?
Wannan talakan shi zai bani oda.